Wala ta'tadu. Sai Shehu Ibrahim Inyass yake cewa hana hanul yawma fil qarni rabi'a ashara, ga mu yanzu muna karni na 14. Sai ya ce ma ra'aynar rasula, sai ya ce ba mu ga manzon Allah ba, wala ra'aynal mu'jizati, kuma ba mu ga mu'jizojin manzon Allah ba. Sai ya ce sami'ina bihi wa sami'ina bil mu'jizati, mun ji labarin da Allah ya aiko annabi da kuma labarin mu'jizojin. Sai ya ce wa ra'aynal qur'ana fa amanna bihi wa saddaqnahu. Alqur'ani yanzu na hannun mu ana ganin shi ko ba a ganin shi? Yace sai muka ga qur'ani, muka a imani da shi, muka gasgata shi. Sai ya ce ha'ula'i quraishin shahadu wajhahul kari, ga Quraisha wannan su suka ga manzon Allah kiri kuru da kuru, wa ra'aw mu'jizatihi wa ma amanu bihi, gashi sun ga mu'jizojin annabi amma ba su imani da shi ba. Yanzu wannan magana da shi Ibrahim ya faɗa, ya ce ba mu ga manzon Allah ba, Allah bai matsa bakinsa ya faɗi cewa ba a ganin annabi a ƙarni na goma sha nawa? 14. Shi da kansa ya faɗi cewa ba a ganin manzon Allah. To sai dai kawai in ka kawo wannan za su yana maganar shari'a ne a haƙiƙa kuma, da kuma wannan haƙiƙa ce suke musu, suke cewa ba za ta yi ba. To irin waɗannan ababen, kamar yadda na faɗa, billahi lazi ana nan da su da yawan da ba za su ainihin wato ƙirgu ba, waɗanda waɗannan mutanen suke faɗa suka tabbatar da cewa eh, kuma tare da guraren nan da yake faɗa cewa ya ga manzon Allah, daga ciki akwai Faransa. Shi da kansa ya tabbatar da cewa Faransan nan darul fasiki na kusala, gari ne nawa na fasikai, haka ya ainihin wato faɗa. To inda da lokaci, hatta maganan cewa wani malami yana iya sahahawa ya da'afa ba ta hanyar ilimin hadisi ba, abin da ya inganta a ilimin hadisi, wani ya zo ya ce maka a'a, shi ya ga annabi ya ce bai inganta ba, wallahi duk akwai shi a nan gurin inda lokaci ya bayar. Bari magana ta ƙarshe da za mu cike da ita. Kwanaki wani ya taɓa shigowa Najeriya nan a cikinsu, na san bidiyon ya ta yawo hannun mutane, wani fari ko aka zo aka nuna shi, aka ce to wanda ya ga wannan.
Duk sanda ka gansu cikin jama'a, wallahi ma'anan jiya yake fassara mana ma'anan sharif. Me ma'anan sharif? Shine wanda yake ɗebe zunuban mutane, shi kuma ya je ya wanke. Da ya zo ne yanzu duk wani mai zunubi an ɗauke shi. Kuma manzo Allah ya musu alƙawari cewa duk wanda ya gansu ranar Litinin shi ya gani. Kuma duk wanda
To kun ga ma'anan sharifi shine wanda yake ɗeba zunuban mutane ya je wanke ko? Wai annabi ne ya musu ya alƙawari cewa duk wanda ya ga waɗannan ranar Litinin to shi ya gani. To daga ciki sai aka nuna wannan farin. Da haka da ka gan shi ka gawa, ka ga annabi. Kana ga saboda haka ba wai maganan ita matsalar ganin annabi fa a ɗariƙa ba ta da alaƙa ma yanzu da wannan hadisin. Tunda akwai abin da in ka karanta annabin zai zo. Waƙa ma idan ka kunna annabi zai yi me? Zai zo. Ba ta da alaƙa da wai wannan hadisin wai sai kaya mafarki za ka gan shi, ba ita ba ce. Saboda haka daga nan ne a fahimci tushen daga ina sharrin ya fara. Hatta ita kanta wannan ɗariƙar da ta wahal da mutane a wa'annan yankunan ta wannan hanyar ne fa. To duk sanda yanzu ka ɗauko maganar cewa ƙarya ne da annabi da wani ba haɗu ba an ba da saƙo, to za ka ga hankalinsu ya tashi. Saboda wannan gaɓar da an datse ta, to sun san abin da aka gina a kan shi, shi ma ya yi ya datsu. To shi kenan sai hankalinsa kawai sai tashi, sai maganganu, sai waye, sai waye, sai waye, sai waye. Wayannan ababe suna nan da yawa daga cikin ababen, hatta cewa littafin Jawahirul Ma'ani littafin annabi ne, da wasu maganganu wa'anda suna nan wa'anda aka yi da yawa, da magana cewa ɗan Tijjaniya idan ya shiga kabari ko tambaya za a mai, annabin ne zai zo ya ba da amsa. Ko wannan ya taho Najeriya kwanaki sun ce
Kuma ba zai fita daga duniya ba Batijjani sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وإذا دفنوه
Idan kuma aka binne
Kun ga Batijjani ba zai fita ya bar duniya ba sai ya gawa. To ba mu sani ba a mafarki ko ya ƙazatan ne, amma bari ku ji.
shi, Mutane suka tafi.
وذهبوا الناس. قال رسول الشيخ:
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Shehu Tijjani:
أنا وخلفاء أربعة
ni da sahabbai na guda huɗu khalifofin nan
من النوم وأنت في قبر
Mu ne za mu zama na ibanka a cikin kabarin almajirinka ya Shehu Tijjani.
حتى إذا حضر ملكين وسألا عن
Kuma wa ba zai fita daga duniya ba Batijjani sai ya ga manzon
Saboda haka ko tambaya za a yi wa ɗan Tijjaniya a kabari, mala'iku Munkaran da Nakiri, to annabi ne zai zo ya amsa a madadin ɗan Tijjaniya. Haka fa ake ta wa'annan abubuwan fa. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, su fahimci mu ba mu da wani abu da za su ɗauka muna da wani fasanar. Ga wani nan, wallahi da lokaci barin gani minti nawa ne da ku ji,
Kalamu ya kare.
bari ku ji wannan minti ɗaya ne da wani abu.
Muna Gana in muka yi sake suka anshe kalamu ya kare. A ai na ku yi haƙuri. Saboda ban faɗi wata magana. Shi mutum kyautar da Allah ya baka sai ka gode mai. In ba ka gode ba to Allah zai ƙwace ba wani. Ba na yanke majalisin da wannan Shehu na mu zai ba ne. Kyautar da Allah ya baka wallahi dole ka gode mai. Za mu ce mun gode da malam mai Kano ne. Saboda waliyai wanda yake an musu shaida suna ganin Annabi Muhammad. Akwai almajirin shi wani Harazimi wanda yake yau shi ake ganin shi ne halifa Maulana Musaidi Hussein, Allah ya kara mai yadda. Yayi kasida tare da Harazimi a raudan Annabi Muhammad. Yana cewa assalamu alayka min duyufika sayyidi atainaka min Kano wa anta musammani. Shugaban ka aka faɗi. Ana zana kasida shi wani Harazimi ce yana ji Annabi ya juya ya ce ma sai na Bakar da Umar haula'i duyufi min Kano. Wayannan
Ina jin mutane ba su ji abin da yake faɗa ba. Wai wani sun tafi raudar annabi, wai ya yi waƙa yana faɗa cewa wai ga baƙina daga Kano sun zo. Wai a lokacin da yake karanta wannan ƙasidan a raudar annabi, wai yana jin sanda annabi ya juya yama Abubakar da Umar magana a kabari cewa to gafa baƙina daga Kano sun zo. Ga baƙina daga ina? Daga Kano sun zo. To shine yake faɗa.
baki na ne daga Kano. Wallahi sai yi sai an tabbatar kowane rana yana ganin Annabi fiye ga 20.
Da kundi shine yake faɗa shi wannan waliyin a kowace rana an tabbatar yana ganin manzon Allah sama da su 20 a kowace rana. Yawwa, kowace rana sai ya ga annabi sama da nawa? Sama da su 20. Wanda haka Allah ya shiryar da mu. Su mutanenmu da ake yaudara da sunan san annabi aka ɗibe su aka ja ka zuba su cikin wannan, Allah ya ganar da su. Su kuma mutanenmu masu karantarwa su bi hanya mai kyau wajen isar da saƙo. Yanzu ba mun zo nan muna ɗauko dalili na ilimi na littafi ba mu buɗe a nan gurin, wa muka zagawa muka ci mutuncinsa, wa muka faɗa baƙan magana. To yanzu akwai waɗanda ko da aƙida za ka karantar, in ka zo in ba zagi kai ba, ka kira Shehu Tijjanin ka ɗuɗɗura mai zagi, ka ɗuɗɗura wa in yatsan zagi, ka kira Ɗahir Bauchi ka zazzage shi, to su a gurinsa baka karantar da tauhidi ba. Ba za a karantar da tauhidi ba sai an haɗa da wa? Da ashariya da cin mutane. Mutanen nan tausaya musu ya kamata mu. Yanzu waɗannan mutanen da matan nan, ku duba fa ku ga mace ce fa, amma tana ba da labarin annabi ƙarasawa suke sallallahu alaihi wasallama kati eh sannan ta ce ta taɓa kan annabi, ya ce kan ya rasulullahi ɗin, ta ce ƙware kuwa. Wanda kaga kamata ya lokacin da ta ce ƙware kuwa koɗa mata mari ya ce ƙarya kike don ubanki ba zai yi ba. Amma su sun ɗauka gaskiya ne. Mun faɗa mun ce ƙasar nan an gina mutane wajen girmama duk abin da yake da alaƙa da annabi. Wannan yasa zaka ga wani zai zo ya da aure ya ce shi jikan annabi ne. Wallahi mutane wasu sun gane ƙarya yake, amma wallahi saboda ya raba kansa da mai daraja ba za kuma su iya wulaƙanta shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai abu hanya mai kyau, hanyar da aka shigarwa da mutane abu mara kyau, mu mu isar da abun zuwa ga hanya mai kyau, a cire masa mara kyau, a isar masa dawa. Ba sai an yi zagi ba, ba sai an ci mutunci ba, ba sai an yi ashariya ba. Ga ko wanda su ko da aƙidar zaka karantar ka kawo dalili na ilimi da littafi, to ba wannan suke so ba. Sun fi so ka zo wa'azan ka ce wani kafiri ne, wani arne ne, wani dan wuta ne. Tunda muka zo nan gurin wa muka kafirta? Muna dai cewa ba daidai ba ne abu kaza, abu kaza ma ba daidai ba ne, ga littafi. Yauwa.
Amma kafirtawa a wannan kuma mafi yawancin mutane a ƙasar nan wayannan ababen yaudaran mutane aka yi da su. Ta akwai buƙatar dole sai an bi mutane cikin uslubi mai kyau wajen halakar da aka jefa su a ciki da sunan san annabi, ya za a yi a kuɓutar da su. Wannan shine wajibin da ke kan masu karantarwa. Amma zagi wallahi ba zai gyara kowa ba. Cin mutunci da ƙazafi da waye wallahi ba zai gyara kowa ba. Zafin kai ba zai shiryar da kowa ba. Yana fata an fahimta yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace, ya kuma nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta. Yan uwanmu da aka yaudara, aka ruɗe su, aka jefa su cikin wannan lamari, muna roƙon Allah da mu da su, Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, sannan ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka kuma ba mu ikon nisantarta. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.